Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta? Dalla dalla muke bayani.
Kada baki.
Allah ya gata malam.
To mun gode Allah.
Alhamdulillah, Allah An dawo.
Da Allah ya ba mu ikon dawowa cikin wannan makaranta ta dalla dalla.
Allah ya gata malam.
Inda muke nan a cikin littafin na Kitabu Siyasiya wa Umurul Mulki.
Allah ya gata malam. Sosai ko, Allah ya gata malam.
Littafin da yake jawabi dalla dalla.
Allah ya gata malam.
Inda aka ci riba.
Mu faɗa, Allah ya gata.
In an faɗi mu
Faɗa za mu ba.
Wani ya yi rubutu.
Allah ya gata malam.
Wai saboda mun ce wane da wane sun yi abin kirki. Ba rahoto ne nuna gwamnan Sokoto ba ne ne?
Sosai ko, Allah ya
Cewar gwamnatin tarayya ta ce ya fi kowa ɗan
tsantsani da riƙon amana sosai ko, Allah ya gata malam.
To ka ɗauka mu ba da wanda muke gaba.
Allah ya gata malam.
Daga cikin adalcin wannan makaranta shine idan mutum ya yi da kyau mu ce ya yi da kyau.
Sosai ko, Allah ya gata.
In ya kuskure mu ce ya yi kuskure.
Sosai kuwa.
Zama wani
Duk wanda ya kuskura ma in muka faɗa, gobe in ya gyara mu dawo mu ce ya gyara.
za mu Dawo mu ce wane ya gyara.
Sosai kuwa.
Ba da wanda muke gaba.
Ba gaba muke ba.
Babban mafi kirki a gurinmu shine wannan wanda ya san hukukin raw material.
Shi kenan, Allah.
In dai ka san darajar raw material.
Shi kenan.
Shi kenan.
So
Mun riga mun faɗa kullum sharawa minhum.
Ahaluna, Allah ya Su ma ahaluna.
Sharawa minhum. Shi ya kasa gane cewa da masu kirkin ciki da marasa kirkin ɗin namu.
Duk 'yan nan ne, Allah ya.
To bari an gaisuwa tukuna.
Allah ya tuma.
Akwai Alhaji Awwal Abbas.
Allah ya Allah ya Shi ma ɗan nan makaranta ne.
Jega. Jihar Kebbi. Wannan sabon ɗalibi ne.
To.
Amma ya bai ƙirji ya ce da zarar wancan shiri na Dalla Dalla Foundation Ya ce a masa magana.
Allah ya Na foundation? Allah ya Allah ya
Zai ga me zai yi. Akwai Awwal ɗan Zare bakin zuwo.
Wancan tela ba.
Tela fa.
Allah ya Sosai ko, Allah ya.
Masoyi, muna gaishe shi. Akwai Aisha da Usman na Abba.
Allah ya tuma.
Wannan Yan uwan juna ne.
Yan gida ɗaya ne. Allah ya Amin, Allah ya Yau ai juzi'i na uku.
Muna gaishe su, Allah ya ƙara girma. Zaka Muna nan a cikin juzi'i ko na uku ko?
Juzi'i Allah Na hukukin shubani ba.
Daga wannan, daga ina? To malam ce zai ɗauko karatunsa a cikin juzi'i na uku dangane da karatun da muka yi wanda ya gabata akan haƙoƙin matasa na Najeriya.
Allah ya Allah ya Aljuzu'u salisu.
Zaka. Malam ya ce ga juzi'i na uku daga cikin wancan babi.
Allah ka tuma. Fi muwaiwayati huquqi shubani.
Da yake waiwaye kan haƙoƙin matasa.
Allah ka tuma. Fi darsil yawma.
Malam ya ce a cikin darasinmu na yau.
Sanuwar gizul angarata.
Da sannu za mu wargaza angara ta ilimi.
Sanuwar gizul Allah ka Yau angaran malam ya ɗauko.
Wajen angarata ta ilimi. Za mu wargaje angarar ilimi.
Allah Allah ya tuma.
A fasaha wace. Yaro ƙarami.
Allah Allah Eh, ya ji wai bai isa ba.
Wai mun ce zai iya zama gwamna. Sai gaban sa ya faɗi. Bari a yi ma karatun idan ya isa ba.
Allah Allah ka
Bayan kuma isasshe da shi. Bari mu yi karatun ka gane ka isa.
Allah ka Kama wa adna fi darsil madi.
Kamar yadda muka yi alkawari muka ambata a cikin karatunmu da ya gabata.
Haula fargabiyatu shubani bi an yakunu umara.
Akan wannan fargaba da suke yi matasan nan.
Allah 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 Allah
Haka kurin ana zaune kalau. Ka je jami'a da kana jami'an nan, in malami ya zo ya yi lecture, ya yi lecture, ji suke su iya a nan gurin sun isa su kawo juyin juya hali a ƙasa.
Allah Sosai ko, Allah ga Sai ya manta.
Amma da ya fito sai dan kwafi. Suna zuwa sun kumfan baki.
Allah.
Su ga su kaɗai sun isa, ba sai an kira wani wurin ba.
Sai wani ya zo an yi haɗaka.
To sai su ce sun isa, amma sai su dawo su dankwafe.
Shi ne.
To shine malam zai karatu cewar wannan babu wata fargaba, za ku iya zama komai.
Hazihi bayanun min angaratul muallimi ala ma ya'ti.
Gashi daga cikin angarar da za mu zo da shi yanzu gaba kaɗan.
Yau hajji angara.
A angarar ilimi.
Allah ka
Malam zai wargaje shi, zai zanzaga yadda matashi daga cikin abin da zai zo na gaban nan, matasan nan za su gane cewar ƙasar nan tasu ce, mulkin nan nasu ne.
Allah. Allah. Allah ya Al'ula.
Na farko daga cikin wannan bayanai daki-daki da malam zai yi, ku wa'annan matasa ku gane cewar haƙƙinku ne zama shugabannin ƙananan hukumomi, haƙƙinku ne zama 'yan majalisu, haƙƙinku ne zama reps, haƙƙinku ne zama sanatoci.
Allah ya katuwa. Har ƙasar ma gaba ɗaya. Har ƙasar ma gaba.
Duk za ku iya.
Allah ya
Malam ya ce na farko.
Al-qudratun jayyidatu.
Ƙudratar jayyida.
Allah ya katuwa.
Malam ya ce sai kun yi ƙudiri na gaske.
Kuduri na gaske a cikin zuciyarku.
Allah ga
Ga to ne.
Allah.
Ka tuna ko ba ne?
Allah ga Eh.
Bai halari ba. Yace ko wani ya ci me?
Eh, Allah ya kuda ba.
To kai kuma ku yi niyya, ku yi kuduri.
Bi an yi kwalkwalal Min sittuna aw sab'una.
An yi kwalkwalar mulka. Yanda ku yi kuduri a ranku cewa za ku kwakwale mulkin nan.
Allah ya tuwala.
Daga ina?
Min sittuna aw Eh, bi an yi kwalkwalal Allah ga
Aw sab'una. An yi kwalkwalan mulka. Ku yi kwakwalo, ai sun riga sun yi masa gam.
Sun mai rikon abin Allah ya tuwala.
Sauri.
Sun mai rikon goriba kuturu.
To an da gaskiya ba wuyar karbuwa zai ba.
Allah ga Goriba.
Ah, da ba mu.
Allah ga
Ga layi dan 60 ya riƙe mulki ya karɓa cikin daɗi.
Allah ga tuwala.
Akwai yake yi?
Sai dai a kwakula.
Eh, ana ta jiniya.
Eh, bi an yi kwakular Allah ga
An yi kwalkwalan mulka. Ba zai yiwu ba, kwakwalewa za ku yi daga hannunsu.
Allah ga tun da kaga kuturu ya riƙe goriba, ai ka san ya shirya. Allah ga
Na gaya maka jakatin gaba.
Allah ga
Kwakwalewa za ku yi.
Asani.
Na biyu, in ji malam.
Al-ittihadun akbaru.
Sai ya kasance kun yi wata haɗaka, kun yi wani haɗin kai.
Allah ga tuwala.
Sai sun haɗa kai. Na farko sai kun yi waccan niyya daga cikin kundarin zuciyarku, kun yunkura a duk matasa, an samu matasa suka yunkura cewar mun sa ɗan ba
Eh, ta hata imadatu gwagwarmayatu siyasiyatu.
a kan gwagwarmaya a cikin wata runduna ta siyasa, tunda mulkin dimokuraɗiyya ake, ku samar da wata runduna ta siyasa, rundunar siyasa ta matasa zalla. Ku yarda cewar wannan rundunar ce ta 'yan juyin juya halin samar da mulkin dimokuraɗiyya, matasa 'yan kishin ƙasa. In kuka yarda da haka, to wannan mataki na biyu kenan.
Mazansu da Maza.
Maza da mata. Ku yi runduna cewar za mu kwakwale mulki a cikin zuciyarku, ku yadda kun yi na'am, kun yadda da junanku.
Ku ji kun isa.
Ku ji kun isa. Za ku ga yanar gizo, ga wayoyi, yadda za a haɗu, a haɗu a tattauna bayanai, yaya za mu yi mu matasa mu karɓi ƙasarmu a hannun Situna sab'una ribun aw kasara.
Sosai ku Allah. Kasaratun Allah ga tuwala.
Laysa ribun fi mulki situna aw Illa kasara.
Illa kasara. Allah ga tuwala. Asalisu.
Malam ya ce na uku.
Fawalla.
Malam ya ce ba safai yake rantsuwa ba.
Allah ga
Amma a wannan karan malam ya ce ya rantse da abin da zai karshi.
Izu hunaka mi'atu shibbanin faqat.
Idan da za a samu matasa guda 100 kacal.
Fi kulli imarati sugura
A kowace karamar hukuma a Najeriya, ina buƙatar matasa da suka san kansu su 100 a kowace karamar hukuma, da niyya na kawo canji bisa abin da suke buƙata, da niyya ta haɗin kai, kyakkyawan haɗin kai wanda zai adar da abin da ake buƙata, mutum 100 kacal a karamar hukuma.
Wanda ba ruwansu da shawali.
Ba shawalishu, ba sauran abubuwa marasa kyau.
Allah ga Allah ga wa miliyona shibbanun fi Najeriya.
Zaka tun. A Najeriya kuwa malam ya ce matasa miliyan 1 kacal yake buƙata. In suka yarda da wancan kuduri za su kwakwale mulkin bisa rundunar siyasa.
Faqad kwaqwalal mulka min aw sab'una.
Faqad kwaqwalal mulka. Kun riga ma kun ƙwace in dai an samu matashi miliyan 100.
Duk karamar hukuma mutum 100.
Mutum 100 a Najeriya aka samu matashi miliyan 100 wanda ya inganta niyya.
Miliyan 1.
Miliyan 1.
Allah ga Faqad kwaqwalal mulka.
Baƙadaga baƙada.
Allah ga
Kun riga kun kwakwale mulkin nan matan an gama.
Min sittuna
Min sittuna aw sab'una, daga wa'annan 'yan 60 70 nan.
A ce karamar hukuma mutum 100.
Mutum 100.
Wata ma 100.
Eh, jaka to daga
Allah ga malam su'alun.
Malam ya ce ga tambaya zai kwama.
Kaifa kana zalika?
Kaifa kana zalika? Yaya haka zai kasance?
Allah ya tuwa.
Wannan na batta amala.
Ya shiga.
Za mu ba da fasaha. Ai zan buga musu misali.
A fasa yanzu.
Ka bari in ba su misali.
Allah ya
Su gane cewar da suna gurin da bai haka ba.
Allah ya Allah ya Allah ya
Tun da aka yi ƙasa Najeriya. Majabaki lazina amanu. Ba a taɓa ta gwamnati irin wannan ta yanzu ba.
Allah ya
Ta shi shugaba Muhammadu Buhari.
Allah ya
Wacce ta zo da fasaha yadda za a taimaki raw material samfari samfari, gado gado gado, sai da aka samar da wasu wato ainihin Hanyoyi guda 11.
A rubuce.
A rubuce da tsari da nufin ba da tallafi ga raw material.
Allah kuma matashi.
Amma daga Matasa. Amma daga cikin waɗannan hanyoyi 11, guda biyar ne su ma suka yi abin kirki zamanin ma da shi mataimakin shugaban ƙasa na yanzu, Osinbajo, shi ke kula da su.
Allah Osinbajo.
Wannan taliki ya yi amfani da matasa masu basira a yanar gizo, aka dinga tallafawa, aka yi tullufa, aka yi tallafa, aka yi tullufu.
Allah
Ya je wannan abin ya je ga matasa, amma na Osinbajo kaga guda 11 nan, daga ciki Akwai kafin N-Power, akwai school feeding program.
Allah Akwai N-Power. Allah Eh, ƙwarai.
Shi Shi ma ya ba hannunsa.
Na yara 'yan makaranta. Eh, au.
Ya shiga wani hali.
Shi yasa har yanzu ba labari.
Ba labari. Lokacin da yana hannunsa komai na tafiya daidai.
Allah Allah ga
Akwai N-Power. Talaka raw material bai san kowa ba, ya Ya samu lokacin Osinbajo yake aka samu.
Ya je ya cike. Allah Allah ga
Akwai NC ko? To shi ma an same shi, shi ma talaka ya taba, amma fa Ta hannun Osinbajo.
Ba tare da sai ka san wani ba.
Akwai trader money. Ni da kaina na ga Osinbajo a kasuwa yana tambayar 'yan trader ƙanana, kun gani mun samu Alert sun samu.
Kun samu trader money?
Mun ga wannan. Akwai survival fund.
Survival fund ba, survival fund, Allah ga Eh, Allah ga malam.
Na rayuwa. To shi ma
Wai bayan shan wahalar corona ba.
To shi ma wannan ya zo ga raw material, amma daga Osinbajo ne.
Saboda dai a ofishin shi Osinbajo.
To muna yaba Osinbajo, amma ragowar suna haka ko suna haka aka ce.
An tambayi ita wakiliyar abu.
A ka ce Zubaida, Zubaida kawai.
Allah ya ce.
Eh, to aka ce Ta jirgin sama za su Kyale su.
An tambaye ta ina sauran? Sama za a sako. Agaji.
Mun gaya wa raw material za su yi. Bana mu kowa musu misali na biyu.
Allah ka tumala.
Majabakin lazina, kalli wannan hoto.
Allah ka tumala. Ha.
Ka gan shi?
Gashi ko Allah.
Wannan makabarta ce a wani gari washe gabarin A cikin ƙaramar hukumar Ringim, cikin jihar Jigawa.
A cikin ruwa? A cikin ruwa?
Wannan gari majabakin lazina manu.
Allah ka tumala.
Al'ummarsa magidanta ba su fi 500 ba.
A garin.
Dukkanin al'ummar garin har yanzu gaba ɗayansu ba su wuce mutum 40,000 ba. Gari ne na manoma, duk shekara sai ruwa ya ci garin.
Wai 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 wai.
Garin nan dan takara ya fito da karamar hukumar Ringim, ba su zaɓe shi ba, suka zaɓi wannan Na yanzu a Jigawa.
Allah na yanzu. Allah Allah ga tumala.
Kaga siffa ta amana.
Allah ga tumala.
Amma mai raka da raw material.
Shi ne Allah.
Ga kamala.
Ga kamala Allah.
Ga siffa.
Allah.
Eh, manu ba dan gudun kan sa'o ba.
Allah
Sai in ce ka so kai siffa Ta waliyai.
Ta waliyai. Allah ga tumala.
Amma ga raw material ya ci masifa.
Yaya aka yi haka ne ga raw material ruwa ya cinye shi.
Shekarar ka shida, duk shekara ana ambaliyar ruwa.
Baka kai ɗauki ba.
A binciken da muka yi mun gano cewar miliyan 300 kacal za ta samar da gari su kutan da gudana na ruwa.
Na wayannan mutane.
A ka sa su ci masifa.
Amma ga su nan.
Mazakin ta wani wannan makabarta da kake gani a wannan gari na Gabarin, idan aka ce an yi mutuwa, bayan an yi addu'a ga mamaci, an mata sallah, idan za a ɗauki mutum sai a saka gawa a cikin kwale-kwale.
Allah Allah Allah. Allah A kai a binne.
Mutum biyu suke riƙe gawa su tona kabari su binne.
Ina sauran?
A to ruwa ya ci gari.
Inna lillahi.
Mai kalli wannan hoto dai, wannan wani ɗan siyasa ne ya ba su tallafin kayan abinci.
Ba za su iya zuwa Allah ga Shi ma ga shi
Yana kallo mota ba su tsallaka ba.
Sai da kwale-kwale.
Sai da kwale-kwale aka kayan abinci. Muna kira, muna jan hankali ga gwamna na Jigawa Muhammadu Badar.
Allah Allah ga Allah ga zama raw material kake, Allah ga tumala.
Zaman wani nake.
Ya ba za ka faɗa ba.
Mu ga wannan muka faɗa.
Ya ba za ka kasa
Muna kira ga gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Baru Badar ko Kai wa Allah dubi girman manzo, tafi wannan gari kai musu abin da ya dace.
Badar Allah. Ka ji raw material. Na Gabarin. Allah ga Allah.
In dai ba ware gabarin kai ba.
Sosai kuwa.
In kuma ka ware gabarin, ma ji sai mu gaya musu to ku gane an ware ku, sai ku san mene.
Sai mu je ko an ware ku. Sosai kuwa.
Amma daga musu nan muna addu'a.
Allah Amin.
Allahumma arzuqna wadari wadaraja wasayyara wal aula.
Amin. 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 Amin.
Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta, dalla dalla muke bayani.
Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin